الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna so mu tattauna akan addininmu, addinin Musulunci, wanda Allah ya aiko annabawan shi da shi tun daga kan Annabi Adamu babanmu har zuwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda shine ƙarshen annabawa. Addinin da Allah ya aiko guda ɗaya ne tak. Duk wanda ba wannan ba, to ba addini mai kyau ba ne. Alƙur'ani yana gaya mana cewa wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Musulunci shine addini kadai a wajen Allah. Duk wanda ya je da addinin da ba wannan ba, ba za a karɓa ba. Inna ad-dina inda Allah al-islam. Kuma shi al-islam ɗin nan shine aka aiko Annabi Nuhu da shi, aka aiko Annabi Salihu da Annabi Hudu da Annabi Shu'aibu da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa da dukkan annabawa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma aƙida ce wacce aka aiko su da ita guda ɗaya, ita ce la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dukkansu kowa in ka karanta tarihin shi a Qur'ani zaka ji yana cewa mutanen shi ubudullaha ma lakum min ilahin ghairuhu, ku bautawa Allah shi kadai. Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ubudullaha warjul yawmal akhir. Wa ila Samud akhahum Saliha qala ya qaumi ubudullaha ma lakum min ilahin ghairuhu. Dukkansu aqidan su guda ɗaya ce, ita ce la ilaha illallah. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ubudullaha wajtanibu at-taghut. To amma bambancin da ake samu wajen shari'a, shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce shari'a cikakkiya. Sauran shari'o'in da suka zo a baya shari'a ce wacce aka kawo ta wacce za ta zo ta yi aiki na ɗan lokaci, amma shari'an da za ta dawwama ta mamaye duniya ta zama ita ce ta ƙarshe, ita ce shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kowane annabi ana musuluncin yake kira zuwa ga, ana kiran kuma yana da akwai sunan da ake kiran sahabbansa da shi. Misali Annabi Isa ana cewa mutanen shi Hawariyawa, su ake cewa Banu Isra'ila. Sannan to su ake cewa Nasara. Annabi Musa yana da mutanensa wanda ake kiransu, ake ce musu Yahudawa. Amma dai duka addinin da ya zo daga sama mai kyau shine guda ɗaya ɗin nan wanda duka annabawa suke kira zuwa gare shi. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da musuluncin nan ya zama shine ƙarshen addini wanda babu wani a bayansa. Da ya zo sai ya yi kira zuwa ga wannan addini, ya kira Ƙuraishawa, ya kira Yahudawa da Majusawa da Nasara da dukkan mutanen baya, Ahlul Kitabi da waɗanda suke bautan gumaka, ya ce su zo su bi wannan addini. To shine ya aka aiko shi a Makka, ya yi ta kira zuwa ga wannan addini har ya yi hijira zuwa Madina, ya kafa daular musulunci a can yana kira zuwa ga wannan addini har addinin ya yi ƙarfi, ya mamaye duniya, ya zama shi ne yake juya duniya. To dama kamar yadda ka sani, shi Allah ya ƙaddara cewa ƙarya da gaskiya za su yi ta kokowa har duniya ta tashi. Yau ƙarya ta yi sama, gobe gaskiya ya yi sama. Wa tilka layyamu nudawiluha bainan nasi. Sai ya zama kokowa za a yi ta yi tsakanin ƙarya da gaskiya a nan rayuwar duniya. Kuma dama mu biyu ne mutane. Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. To wannan dalilin ne yasa kaga ana ta faɗa tsakanin ƙarya da gaskiya, har daga ƙarshe dai gaskiyan ita ne za ta zo ta yi nasara. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ɗaga tutan gaskiya, ya tabbatar da adalci, ya tabbatar da musulunci, ya tabbatar da amana, sai ya zamo kafirai sun yi ƙasa sun samu rauni, shi gaskiyarsa ce take sama. Aka yi ta tafiya a haka, ya zamo a zamanin shi duk abin da ya karɓa daga Allah yana baiwa sahabbansa. Sahabban nan su ne ɗaliban shi, su suke isar da saƙon da Allah ya turo shi da shi. Yana ce musu ballighu anni walau aya, ku isar mun da saƙona duka wanda Allah ya aiko ni da shi, ko da aya ɗaya ne. Liyuballighi shahidu minkum ghaib, wanda ya ji abin da nake faɗan nan, wanda yake nan ya isar ma wanda baya nan. To ta hanyar su ne aka rawaito mana addini ya iso har wajenmu, muka samu musulunci. To sai dai a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi ta samun ƙungiyoyi a addini.
Wanda suka yi ta kawo rarrabuwan kai, aka rabu kala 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 kala, kowa yana ganin shine akan gaskiya. An samu saɓanin fahimta akan cikin aƙida, aka yi ta kafurta juna da fasikantarwa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mu abin da yake damunmu wanda muke so mu tattauna a kai shine, yanzu wannan rabe-raben juna, ya za a yi mutum ya gano masu gaskiya a ciki, kuma ya za a yi ya bi hanyar da ita ce idan ya bi ta zai tsira, sauran hanyoyin kuma ya watsar da su saboda su sun zamo na ɓata ne? To wannan shine manufanmu. Farko dai muna so mu faɗi cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikinsu, wato a lokacin da suke rayuwansu, daga wajensu ne aka karɓo addini, su kuma wajen Annabi suka karɓa. To sai ya zamo abin da aka fara samu na saɓani bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine maganan waye zai gaje shi, waye zai gaje shi. To daga nan ne aka samu wasu suna ganin cewa Ahlul Baiti Sayyidina Ali ne ya kamata ya zama magajin shi, wasu kuma suna ganin a'a, abi dai alamun da ya nuna cewa Sayyidina Abubakar ne zai gaje shi. To daga ƙarshe dai aka yi ijma'i akan Sayyidina Abubakar ne. To su Ahlul Baiti masu daraja ne, babu kamansu. To amma da yake gwamnatin musulunci gwamnati ne na cancanta da tsoron Allah, to idan ba kuma na irin na Kisra da Kaisar ba ne cewa za a mai da shi na family. To wannan dalilin ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce zai gadarwa Nana Fadima gwamnati ba, radiyallahu anha, ko ya faɗa ɓaro-ɓaro ya ce Sayyidina Ali ya gaje shi. To aka yi ta saɓani, aka samu waɗansu suna ta cewa ai Ahlul Baiti an danne musu haƙƙinsu, su ya kamata su yi gado. To daga nan shi'anci ya fara shigowa, domin shi'anci farkon shi asalinsa abu ne mai kyau, daga baya ne ya lalace. Wato asalin shi'anci wasu ne waɗanda suke da tsananin son Ahlul Baiti a cikin sahabbai. Dama duk musulmin ƙwarai dukkanmu muna son Ahlul Baiti. To amma kuma akwai waɗanda suke da tsananin soyayyar irin su Abu Dharr al-Ghifari da wasu sahabbai da suka shahara da son Ahlul Baiti. To daga nan ne suke ganin cewa Ahlul Baiti su ne suka fi kowa daraja da cancanta su gaji kujerar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To daga baya shi'ancin ya ci gaba da tafiya, wasu suka zo suka ɓata abun. Sai ya zamo Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya kira zuwa ga musulunci, mutane sun rabu kashi uku. Akwai wanda suka shiga musuluncin tsakani da Allah, suka sallama, suka yi imani da shi, suna iya miƙa ransu ma don su kare shi, irin su Ammar ibn Yasir, su Suhaibu, wayanda suna iya ba da kansu a kashe ko a ji musu ciwo don su kare Ma'aiki. Akwai waɗanda kuma, to su waɗannan, akwai waɗanda suka bi su, waɗanda su kawai ammawa ne, sun ga mafi yawan mutane sun yi imani, su ma kawai sai suka shiga. Sai na biyu waɗanda su kuma suna bin wani addini ne a baya, kamar Yahudawa da Majusawa. Su kuma sun ga lokacin futuhat an riga an yaƙi Farisawa da Rumawa, sai suka ga cewa wannan addini ya yi ƙarfi, idan ba su shige shi ba za a zo su ma a gama da su. Sai suka shiga saboda tsoro su amince, amma imanin ba ya ratsa su ba ne. Sai na uku waɗanda su kuma musamman sun shiga ne saboda su yaƙi addinin, hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, su ne Yahudawa da Majusawa har yanzu suka shiga. To sai suka yi amfani da wannan rikicin da aka yi na saɓani na khalifanci, suna shiga tsakanin Ahlul Baiti da manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To daga nan ne shi'anci ya fara ɗauko asali, suna cewa su suna cikin shi'an Sayyidina Ali ne, wato suna goyon bayan Sayyidina Ali akan ya zama khalifa. To Sayyidina Ali da yake shi bawan Allah ne, mai son al'umma Annabi ne, mai son haɗin kai ne, wayannan mutanen ba su samu yadda suke so ba a wannan lokaci, masu neman goya mar baya, ya je samu Sayyidina Abubakar, Ya ce zai masa mubaya a haɗa kan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da shi'ancin ya ci gaba da tafiya bayan an yi wa Sayyidina Abubakar mubaya'a, wanda da su ma Lansaru sun ce su a cikinsu suke so a fitar. Ƙarshe dai aka yi mubaya'a wa Sayyidina Abubakar. To su 'yan shi'an nan masu irin wancan ra'ayin ba su fasa ba. Abun na ta tafiya a haka har zuwa zamanin Sayyidina Ali ɗin, abun ya ƙara ƙarfi, sai wasu a cikinsu suka zo suna ce masa wai shine Allah. To shine irin su Abdullahi ibn Saba da waɗansu. To shine yasa aka ƙona su saboda sun dangana masa sifa da yake ɓanci Allah, wato sun dangana masa allantaka. To shi'an sai suka rabu kashi uku. Akwai gulatu shi'a. Gulatu shi'a su ne waɗanda suke cewa Sayyidina Ali Allah ne, suna dangana masa sifofi na Ubangiji, suna sukan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi. Su ne ake cewa gulatu shi'a. To akwai kuma shi'a masu kyau, waɗanda su ne waɗanda suka samo asali daga irin su sahabban Annabi ɗin nan, wato su Abu Zarrin Al-Ghifari. Su kuma su ne kamar Yazidiya. Su Yazidiya ba sa zagin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru, ba sa kafirta su, amma suna ganin dai Sayyidina Ali ya fi su daraja, ya fi su cancanta da khilafa. To su ne masu sauƙi, ba sa zagin Nana Aisha, ba sa zagin sahabbai. To sai Rawafid, wayanda kusan su ne na yanzu na Iran. Wato 'yan nan su suna zagin sahabbai, suna kafurta su, su fasikantar da su, su tsine musu, amma dai suna da taƙiyya, suna ɓoyewa, ba sa bayyanawa. Amma abin da suke yi kenan, ko da ba su bayyana ba, shine suke yi. To don haka sai zama a taƙaice shi'an za su kasu kashi uku, duk da dai sun yanyanyanu kala-kala, sun kai wajen 70. To amma wannan ukun a taƙaice su ne dai. To waɗanda dai yanzu suka kafa gwamnati a Iran su ne waɗannan 'yan shi'an na Rawafid ɗin, waɗanda suke ganin duk musulmin duniya sun ɓata. Sun ce shi'anci shine asalin musulunci, duk wanda baya shi'anci ba musulunci yake ba. Shi yasa suke so su yi da'awa, su kira Ahlus Sunna wal Jama'a su zama musulmi. To su kuma sauran musulmi Ahlus Sunna wal Jama'a, abin da ya fito da su, an yi ta yin ƙungiyoyi kala-kala, irin su Mu'tazila, irin su Khawarij, irin su Ƙadariya, su Jabariya, ga sunan kala-kala. To shine sai shi Abul Hasan al-Ash'ari da yana yin Mu'tazilanci ne, asalin gidansu sunna ake yi. To daga baya sai ya zama dan ya shiga cikin Mu'tazila, yana bin Aljubba'i, shugaban Mu'tazila. Daga baya kuma sai ya fito a Basra a masallaci ya ce ya daina wannan mazhaban, ya daina cewa Qur'ani halitta ne, ya daina cewa ba za a ga Allah ba, wato ya daina faɗin duk abubuwan da su Mu'tazilan suke itikadi a kai. To sai ya kafa wannan, sai ya musu raddi, ya ware, sai ya zama mazhabansa ta zamo a aƙida ita ce mazhaban Ahlus Sunna wal Jama'a. Shi yasa ake bin wannan mazhaban. To sai ya zamo duka duka yanzu wannan ƙungiyoyin duka sun mutu, wayanda suke aiki su uku ne, kuma kowanne yana da asali tun daga zamanin baya, wato tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ahlus Sunna wal Jama'a su ne mafi yawa ƙarƙashin jagorancin Abul Hasan al-Ash'ari. Akwai kuma tushen Wahabiyawa wanda yanzu su ma suna nan, suna da gwamnatinsu a Saudiya. Su kuma tushensu a can zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne wato kamar Khawarij. Kuma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana an raba ganima, sai wani ya tashi ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan rabo ba a yi gaskiya a ciki ba, wannan ba a yi shi dan Allah ba, hazihil qismatu ma urida biha wajhullah. Ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓaci, sai ya ce, wa man ya'dil in lam a'dil, waye zai adalci in ni ban yi ba? Sai har an tashi za a kashe wannan mutum, sai Annabi ya ce, ku rabu da shi, akwai waɗansu za su fito a jikinsa. Wato shi ɗin yana da idon shi yana ciki ciki, goshinsa a waje, ya tashi yana cewa Annabi ba adili ba ne. To sai zamo shi wannan ɗin nan shine Wahabiyawa suka Suka fito daga tsotson shi kamar yadda Annabi ya faɗi, kuma dama Annabi ya faɗi a Najdu za a ƙahon shaiɗan zai fito. To sai ya dace Muhammad ibn Abdul Wahhab ya fito a wannan wajen. To kaga a sai kenan duka waɗannan abubuwan suna da asali tun a jiya, da Ahlus Sunna wal Jama'a da Shi'ancin masu tsananin son Ahlul Baiti da kuma Ahlus Sunna wal, wato Ahlus Sunna wal Jama'a da Shi'a da Wahabiya, wanda yanzu su ne dama suka saura. Sauran ƙungiyoyin duk sun mutu, ba wani abu wai Mu'tazila yanzu, babu wani abu wai shi Jabariya ko Ƙadariya ko waye, dukansu sun wuce. To waɗannan ukun su ne muke so mu tattauna a taƙaice akan kowanne a cikinsu, a mu faɗi kuma wanne ne idan ka bi ka tsira, insha Allahu. Na farko, su dai Ahlus Sunna wal Jama'a su ne wanda duk al'ummar musulmi suke kai. Sun ɗauko abinsu ne daga Alƙur'ani, daga hadisi, kuma dukkan malaman hadisi yawancinsu da malaman tafsiri da fiƙihu na mazhaba guda huɗun nan da sauran malaman aƙida duk suna kan Ahlus Sunna wal Jama'a ne, sai dai waɗanda kaɗan suka ware suka shiga cikin Shi'anci. Hanyar su ita ce hanya mai kyau ɗin nan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Su kuma Shi'anci, abin da ya ɓata tafiyarsu shine wannan kafirta manyan sahabbai da zagin su da zagin ummatul muminina. To kaga wannan musulmin kirki ba zai bi Shi'anci ba kenan. To wannan sai a ajiye Shi'anci a gefe. Na biyu kuma, su Wahabiyawa asalin su Khawarij ne. Ibn Abdul Wahhab Ingila ne ta ɗauke shi ta yi aiki da shi. Gwamnatin musulunci da take Turkiya, Ingila ta yi amfani da ƙarfi ta karya gwamnatin, sai ta kafa gwamnatin gogi a Saudiya. Ta yi amfani da Muhammad ibn Abdul Wahhab, wanda ya fito daga gidan ilimi, akan ya je ya yaɗa musu wannan da'awa na Wahabiyanci, suna kafirta musulmi yadda Khawarij suke a jiya. Suna cewa duk wanda bai bi su ba ya ɓata, domin Khawarij sun kafirta Sayyidina Ali da Muawiya da kowa ma, suna ganin su ne kaɗai daidai. To sai ya zama su ma sun ɗauko wannan karatu. Wannan ƙungiyoyi da ake ta samu, Boko Haramu, Alƙa'ida, duka irin karatunsu kenan na Wahabiyanci ɗin nan na kafirta mutane. To kaga wannan ma musulmin kirki ba zai shiga cikin irin waɗannan ba. To wanda suka saura, wanda su ne suke kan daidai, su ne Ahlus Sunna wal Jama'a. Tare da waɗancan ma suna kiran kansu Ahlus Sunna wal Jama'a, amma Ahlus Sunna wal Jama'a ba sa irin waɗannan abubuwan, ba su ce wai kowa ya kafiri ba ne sai su kaɗai ne musulmi. To a cikin Ahlus Sunna wal Jama'a akwai takassus. Bayan ƙarni, wajajen ƙarni na biyu da na uku, an fara samun takassus. Sai ya zamo wasu sun ɗauki ɓangaren hadisi, suna takassus, sun yi takassus a kai, wato sun ɗauke shi shine fannin su, sun yi specializing a kai, kamar Bukhari da Muslim da Tirmizi da Nasa'i da Ibnu Majah da sauransu. Waɗansu kuma ana ce musu malaman hadisi, muhaddithin. Akwai waɗansu kuma suka ɗauki ɓangaren fiƙihu, irin su Imamu Malik da Abu Hanifa da Ahmad ibn Hanbal da Imamu Shafi'i da Abu Dawud Zahiri da sauran masu mazhabobi. Su kuma suka ɗauki ɓangaren fiƙihu, ana ce musu fuqaha'u. Wasu suka ɗauki ɓangaren tafsiri, ana ce musu mufassirin. Suna da tabaqat ɗinsu tun daga kan Imamu Ɗabari wanda ya fara yin tafsiri har zuwa a ta gangarowa su Ƙurɗubi, su Kashaf da sauran malaman da suka yi tafsiri a cikin Ahlus Sunna ɗin da kuma waɗansu wanda ba Ahlus Sunna ba, Mu'tazila, ana ce musu mufassirin. To amma mu muna mai da hankali kan Ahlus Sunna ne. Aka samu wasu suka ɗauki ɓangaren aƙida, su ne su Ash'ari ɗin da su Abu Mansur Maturidi. Nan ma aka samu wasu suka yi takassus a ciki, suka yi rubuce-rubuce a kai, ana ce musu mutakallimun ko aqaidiyun. Aka samu wasu kuma suka ɗauki fannin ƙira'at, ƙira'a wadda aka rawaito, suka tattace, aka samo ƙira'o'i guda 10, riwayoyi guda 20, su Imamul Jazari suka harhaɗa a cikin littafi, wanda su ma sun rawaito ne daga su ƙurra'u ɗin. To sai ya zamo aka samu waɗansu kuma suka kama ɓangaren gyaran zuciya, wato tasawuf, tun daga zamanin Junaidu Rahimahullah, har zuwa ya gangaro zuwa wannan zamanin da muke ciki, daga wajen ƙarni na huɗu, na uku, na huɗu haka, wajajen ƙarni na huɗu. To sai ya zamo akwai fannoni kenan, kowa da fanninsa da ya kama, fannin takhassus. To haka aka yi ta tafiya, kowa na tafiya akan fanninsa, amma dai duka ana ƙarƙashin lema ɗaya ne, ana ƙarƙashin leman Ahlus Sunna wal Jama'a ne. Su ma waɗancan suna da tafsiransu na 'yan Shi'a da na Mu'tazila, kuma suna da mazhabobinsu na fiqhu su ma 'yan Shi'a, Ja'fariya da Yazidiyya da sauransu. To a cikin takassus da aka yi ɗin nan kala-kala, ɓangarori daban-daban, akwai ɓangaren sufanci wanda shine yanzu ya saura wanda nake so in yi magana a kai. Shi kuma shi sufanci wato shine maganan gyaran zuciya. Ya za a yi mutum ya gyara zuciyarsa, ya tsarkake ta, ya kyautata alaƙa tsakaninsa da Allah Ubangijinsa. Domin malamin fiƙihu zai maka gyara daga ta waje ne, ya koya maka tsarki da wanka da sallah da taimama da saye da sayarwa da sauran hukunce-hukunce. Shi kuma malamin sufanci zai maka gyara daga ta ciki ne, zuciya ta yi kyau, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb, ala wa hiya al qalb. Da haka sai sufaye suka dubi wannan hadisi da Annabi yake cewa akwai wata tsoka a jikin ɗan adam, in ta yi kyau komai ya yi kyau, in ta ɓaci komai ya ɓaci. Wannan ita ce zuciya. Sai suka ɗauki zuciya suka ce bari mu nemo cututtukanta don mu gyara. Sai suka zama su ne malaman ruhi, likitocin ruhi na gyaran zuciya. Suka yi ta nemo magungunanta a Ƙur'ani da hadisi. Suka ji Ƙur'ani na cewa qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla. Duk wanda ya tsarkake zuciyarsa ya samu babban rabo. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sai suka nemo magani, suka ɗauko istighfari, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa innahu la yughanu ala qalbi fa astaghfirullah fil yawmi 70 marra wa fi riwayatin 100 marra. Akan samu ƙura a raina sai in tuba sau 70 ko sau 100. Amma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah. To istighfari sai zama maganin zunubi ne. Zikiri shi ma maganin nitsuwan zuciya ne da gyaranta. Innamal mu'minuna allazina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Qur'ani yana gaya mana cewa kafirai ne in suka ji zikiri ba sa jin daɗi. Yana cewa wa idza dhukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirah. Qur'ani yana gaya mana kuma har yanzu, wato zikiri yana sa zuciya ta nitsu, yana ba wa zuciya nitsuwa. Kamar yadda yake faɗi a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa inna likulli shay'in saqalatan wa saqalatul qalbi dhikrullah. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Sai kuma la ilaha illallah, wato sai kuma salatin Annabi, istighfari da la ilaha illallah da salatin Annabi. Salatin Annabi Allah ma da kanshi yana yi. To wannan shine sufaye suka ɗauka suka mai da shi a matsayin magani, istighfari da salatin Annabi da la ilaha illallah. Saboda inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To wannan abu ukun shine sufaye suka ɗauka suna ba wa mabiyansu masu gyaran zuciya. Kuma kowane fanni akwai istilahi, wato akwai abin da malaman fannin suke, kalmomin da suke amfani da su wanda yasu yasu suke ganewa. Kaga a cikin sufanci za ka ji ana cewa akwai sheikh, ana cewa akwai muridi, kuma suna da istilahi nasu irin na sufaye, at-takhalli wat-tajalli wat-tahalli da sauran istilahinsu, kamar yadda kowane fanni ma akwai. To shi sufanci shine asalin musulunci, shine abin da yake gyara alaƙan bawa da ubangijinsa. To shi yasa Turawan Ingila da suka ƙirƙiro Wahabiyanci, suka ƙirƙiro Izala saboda su raba kan musulmi, sai suka ce a doki sufanci. Sai ya zama yanzu a duniya babu abokan gaban sufaye kamar Wahabiyawa. A dan lokacin da Abdulwahab ɗin ya zo, ya samu Sharif Hussein shine yake mulkin Makka, su kuma suna da ra'ayin sufanci ne. To da haka dole sai ya rinka yakan sufanci, yana zagi, yana suka, suna hana ziyaran Annabi, suna hana ziyaran kaburburan waliyai, sun ce shirka ne, Neman albarka shirka ne, tawassuli shirka ne. Suka yi ta sukan sufanci saboda su ɓata asalin tushen musulunci. To, sai ya zama abun mamaki, tun da aka kafa musulunci, tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa lokacin da Muhammad ibn Abdul Wahhab ya zo, ƙarni na 21, don an haife shi hijira tana shekara 1115. Abubuwan da yake kira zuwa gare su, dukkansu gaba ɗayansu, da ra'ayoyin da ya zazzo da su a cikin izalanci na wahabiyanci da salafiyanci, wanda duka aka gada yanzu a wajen shi, duka malaman musulunci ba sa saɓani a kan shi. Ba zai yi a ce al'umma sun ɓata ba tsawon shekara 1000 suna kan ɓata, sai da Abdulwahab ya zo ne wai suka dawo kan hanya, wai shi zai nuna musu, wai zai jaddada musu addininsu. Bayan Annabi ya ba mu labarin zuwansa cewa za a haife shi a Najdu, shine ƙahon shaiɗan, kuma shi ɗin shi ya zama ƙahon shaiɗan, don tun da ya bayyana Ingila suka gano shi, suka gano wannan ƙahon shaiɗan ɗin, sai suka ɗauko shi suna dukan musulmi da shi. Don haka sai ya zamo shi ne ya kawo wannan rabe-raben kan. Ba zai yi a ce al'umma shekara fiye da 1000 sun ɓata ba, sai da Abdulwahab ya zo ne zai gyara musu addininsu. Ya ce kowa kafiri ne, kowa mushriki ne, sai waɗanda ya ga dama ne ya ce su musulmi tukunna su zama musulmi. Wannan ba haka ba ne. Sai ya rinka bibiyan malamai, yana ɗaukar ra'ayoyinsu masu kyau, wato yana ɗaukar ra'ayoyinsu da zai dace da son zuciyarsa yana yaɗawa. To yanzu waɗanda suke nan a cikin ƙasan da muke rayuwa, 'yan izala, kullum suna zagin ɗariƙa, ɗariƙan Tijjaniya. Farkon bayyanansu sun ce Shehu Tijjani kafiri ne, Shehu Ibrahim, Shehu Usman Dan Fodiyo, duka suna kafurta su. Sun ce ɗariƙa kafirci ne. Amma abin mamaki, ɗariƙa abu uku ne: istighfari da salatin Annabi da la ilaha illallah. Wannan abu uku ɗin, duk wanda ya ce wannan abun kafirci ne, to ai ba abin da ya rage a musulunci. Idan la ilaha illallah ya zama kafirci, da me za a musuluntar da mutane? Me musulunci? In istighfari ya zama kafirci, me musulunci? In salatin Annabi ya zama kafirci, me ya sauran musulunci? Don haka muke so mu bayyana wa duniya, mu gaya wa mutane cewa mutanen nan ba akan hanya suke ba. Domin kuwa ka ɗauko ka gani, suna ce mana 'yan bidi'a, duk abin da muke sun ce ba kyau, wai bidi'a ne, su ne Ahlus sunna, su suke kan daidai. To ka zo ka gani, mu auna akan sikeli, mu yi comparing tsakanin abin da suke yi da abin da 'yan ɗariƙa suke yi. Shin wanne ne, shin me bambanci? Abubuwan da suke sukan mu muna yi, su ma suna irin shi 100 bisa 100. Me bambanci tsakanin abin da muke da wanda suke yi? Na farko sun ce ɗariƙa bidi'a ne, Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Sai mu ce musu, shin izala kuma Annabi ya yi ne? Sahabbai sun yi? Izala tushenta daga Abdulwahab ne. Abdulwahab kuma shekara duka duka shekaran izala nawa ne? Shekara 100 da wani abu. Amma ɗariƙa ta kai shekara 200 da wani abu. To kaga sai yan bidi'an ne ma tasu tafi sabuwa, tafi sabuntaka. Idan suka ce 'yan ɗariƙa suna yin maulidi, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi maulidi ba. Idan kuna son Annabi ne shi yasa kuke maulidinsa idan watan haihuwansa ya zago, to ai ba ku kai sahabbai son shi ba. Me yasa su ba sa maulidinsa idan watan haihuwansa ya zago? Sai mu ce musu, duk son ku da Alƙur'ani da imanin ku da shi, ba ku kai sahabbai ba. Me yasa su ba su yi musabakan Qur'ani ba, ko kuma kuke yin musabakan Qur'ani? Da haka kafin a baka hujjan yin maulidi, sai an tambaye ka ka kawo hujjan yin musabaka, domin musabaka ma su suka kawo shi, Wahabiyawa, daga Saudiya ake yi. To kaga anan kenan. Bare kuma maulidi, duk wanda ya duba ya san abu ne mai kyau, musulunci ne. Ma'anan maulidi shine kalma ce na Larabci, yana nufin lokacin da aka haifi mutum ko inda aka haife shi. Maulidin Annabi dai shine Makka, wato inda aka haife shi Makka, lokacin haihuwansa kuma 12 ga watan Rabiul Awwal. To amma a wajen masu maulidi, maulidi abu huɗu ake a wajen taron maulidi. Ana yin karatun Qur'ani, kuma kowa ya san na da kyau. Ana yin yabon Annabi, kuma kowa ya san yabon Annabi yana da kyau, in dai ba a dangana masa sifan da ya keɓanci Allah ba, ko aka ƙirƙiro wasu kissoshi na ƙarya na kambabawa wanda ba su tabbata ba, a yabe shi a ƙure. Na uku, ana yin zikiri, ana karatun Ƙur'ani, ana yabon Annabi, ana yin zikiri. Na huɗu, Ana yin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine maulidi. In an ga wani abu mara kyau ya shiga ciki, to abun za a cire a ce ba shi da kyau, amma maulidin asalinsa na da kyau. Kamar yadda idan ka je wajen ɗawafi, ka ga wani ya yi sane, in an kama masu sane a wajen ɗawafi, ba za a ce a daina ɗawafi ba saboda akwai 'yan sane, ɗawafi ba shi da kyau. A'a, sai dai a yi wa 'yan sane wa'azi, a ce musu su daina sane, ba a yin sane a waje da ɗawafi ma, bare a cikin ɗawafi. Haka maulidi, in an ga wani abu mara kyau a ciki wanda ya saɓa wa shari'a, sai a ce wannan abun a cire shi, bayi da kyau, amma ba maulidin ne ba shi da kyau. To kaga a nan ma wajen comparing, wajen muƙarana, ana tafiya daidai. In sun ce Annabi bai yi ɗariƙa ba, sai a ce musu bai yi izala ba. In sun ce Annabi bai yi maulidi ba, sai a ce Annabi bai yi musabaka ba, sahabbansa ba su yi ba. Sannan na huɗu, idan suka ce kuna yin salati, Salatul Fati, kuma Annabi bai yi wannan salatin ba. Salatin da ya koyar ita ce salatul Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad zuwa ƙarshe. Sai a ce musu kuma kuna yin salatin da Annabi bai yi ba. Ai kuma ba Ibrahimiyan kullum kuke yi ba. Muna ji a karatunku in za ku fara kuna ƙirƙiro salatai daga wajenku, wa usalli wa usallimu ala ashrafil mursalin, ku kawo salatin da ba a rawaito ba. Sannan kuna cewa sallallahu alaihi wasallam, a littattafan ilimi za ka yi ta gani, Annabi bai taɓa cewa sallallahu alaihi wasallam ba. To don haka ku daina sukan Salatul Fati. Kuma abin da yasa aka yadda ƙirƙiro salati wanda ko Annabi ma bai yi ba za a iya yi, ai ma'anan salati addu'a ne, as-salatu lugatan addu'a. Wannan rahama ne da luɗufi da Allah ya ba wa bayinsa. Ba a ce a tsaya kan salatan da Annabi ya yi kaɗai ba da addu'o'in da ya yi, tare da wannan addu'o'in da salatan sun fi kowaɗanne, amma kuma duk abin da Annabi ya roƙa a cikin addu'o'insa, mu ma muna son wannan abun alherin. Abin da ya roƙa Allah ya kare shi, mu ma muna so Allah ya kare mu daga wannan abu. Don haka muna yin addu'o'in da aka rawaito daga Annabi da salatan da aka rawaito daga Annabi. Sannan ba a ce kuma a tsaya a kansu ba, saboda Qur'ani ya ce walillahi lasmaul husna fad'uhu biha. An ba da dama ka roƙi Allah da sunayensa, ko da sunan Annabi bai roƙo da shi ba, tunda sunayen Allah ba su da iyaka. Wayannan wanda aka ce guda 99 su ne ummahatul asma, su ne tushen sunayen, amma kuma ba iyakansu ba kenan. Sunayen Allah ba su da iyaka. Da haka ko da wani sunan Allah Annabi bai addu'a da shi ba, ba a hana ka kai ba. Sannan inda za mu biye wa karatun izala mu ce mu ba za mu yi addu'a ba da wani addu'a sai wanda Annabi ya yi kaɗai, to da duk ran da ka kamu da ciwon S ko ka kamu da ciwon kansa, ba kai saka ɗaga hannu ka roƙi Allah ka ce Allah ya warkar da kai ba, domin Annabi bai yi wannan ciwon ba, bare ya ɗaga hannu ya roƙi waraka, kai ma ka zo kai sunna, kai koyi da shi, kai wannan addu'a. Don haka karatunsu a nan za ka gane cewa kuskure ne. Don haka shi yasa aka yadda ai kowane salati. To me yasa su suna da yancin ƙirƙiran salati, amma kuma Muhammadu Bakri bai da yancin ya kawo salati, bayan Imamun Nabahani ya yi littafi guda, Afdalus Salawati ala Sayyidis Sadati, ya kawo mana salatotin da waliyan Allah suka yi kala kala, su Nawawi, su Ibnu Hajar da sauransu, duk ba su san wannan ba. Don haka nan ma kaga an yi daidai kenan, suna yin salati wanda Annabi bai yi ba, kamar yadda suka ce Salatul Fati ma wai Annabi bai yi ba. Sun ce muna bin shehunai, mu saki shehunai mu bi Annabi. Sai mu ce musu kuma kuna bin shehunai, ku saki shehunan ku bi Annabi. Su ma suna da shehunansu. Akwai Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, suna cewa wai su mabiya Ibn Taymiyyah ne, suna cewa wai su mabiya Ibn Qayyim ne, tare da su sufaye ne. Sunan makabartansu ma kenan yanzu haka a Dimashq, a Harran, sunan shi Maqabir Sufiya. Da Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim dukkan su sufaye ne, familin su duk sufaye ne. Wasu kurakurai ne suka yi a aƙida ya dace da son zuciyan Wahabiyawa sai suka ɗauka, amma ba su ɗauki sufancin ba. Sannan kaga a nan ma an yi daidai, yadda muke bin shehunai su ma suna bi. Da haka su ma su zubar da shehunansu, su Sheikh Albani, su Sheikh Bin Baz, su Sheikh Usaimin da sauran shehunai kala-kala masu dogayen gemu. In ya so a zubar da su gaba ɗaya, kafin ka ce yan ɗariƙa su bar bin Shehu Tijjani, su bar bin Shehu Ibrahim, su bar bin sauran shehunansu, kai ma ka fara zubar da shehunanka tukuna. A yadda in ka zagi shehunan yan ɗariƙa suke jin zafi, kai ma in an taɓa shehunanka zafi kake ji. Yadda suke wa shehunansu biyayya, kai ma kake wa shehunanka biyayya. To a sai sana'an duka ɗaya ne. To dan me kai ka halatta wa kanka kana haramta wa mutane? To kaga a nan ma an yi daidai. Sannan su da suke cewa su suna bin sunna Annabi ne, suna yaƙi da bid'a, mu zo mu gani. Izala ƙungiya ce, shin Annabi ya yi ƙungiya? Ƙungiya tsari ne na Turawa, Ingila ne ta kawo tsarin su ƙungiya ɗin nan, daga Turai aka samo su, a yi ciyaman, a yi sakatare, A yi ma'aji, a yi treasurer da sauransu. To kaga kenan anan sun